To amma sai ya zama an ta'allaka wannan suna ɗin akan kare. To amma suna ce da take ɗaukan duk wani dabba da zai iya halaka ɗan adam. Shi yasa Manzon sallallahu alaihi wasallam lokacin da yi wa Utbatun Abi Lahabin addu'a, ɗan babbansa wanda ya nemi auren Ruqayya yar manzon Allah, sai da Khadija ta ce mun ba shi auren ne don tsoron ko gudun maganganu irin na jatumarsa mai baki ce wanda za ta iya ta ƙirƙiro ƙarairayi ta dinga zagi. Kuma sanadiyanta ne Allah ya saukar da wannan sura ta Tabbat Yada ɗin, har Allah ya yi sifanta fi jidiha hablum min masadi. To lokacin Utba ɗanta da ya nema sai aka bashi, ya yi kurba ɗinta an bashi amma bai aure ta ba. Don dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala khibbata ala khibbati akhika, ba nema akan nema, wala bai'a ala bai'ati akhika, ba shiniki akan shiniki. Misali mace ce an riga an ba da ta, mun yi al'ada. Dama shi musulunci idan al'ada bai saba shari'a ba, musulunci yakan bar shi. Shi yasa Imam Maliki a cikin abubuwa guda tara da yake amfani da su a masabarsa, akwai urfu, akwai saddu zari'a, akwai as-sunna, akwai alkitab, akwai ijma'u malul Madina, abin da malaman Madina suke aikatawa abin da ya samu. To akwai abin da ake kira al'urfu, al'ada. To shi musulunci da ya samu al'ada bai saba wa shari'a ba, ana barin al'ada ne. Misali, al'adar Larabawa ne, idan mutum ya yi aure yakan yi sa lalle a hannunsa. Shi yasa ma Abdurrahman ibn Aufin da ya zo gaban manzo Allah, manzo Allah ya ga alamar lalle a hannun shi, sai ya ce mishi, shin ka yi aure ne? Ya ce, ya Rasulullahi, na yi aure. Wace iri? Ya ce bazawara. Sai ya ce, halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuka, da ka auri budurwa mana tana ma wasa kana mata wasa. To wannan al'ada na Larabawa ne. Sannan I always used to say, su ka'idan misalin Larabawa, idan ka zo za ka gaisa da mutumin da kake ƙauna wanda ya girme ka, kakan rungume shi, kakan sumbashe shi, kakan kama gemunsa ka riƙe, ka girmama shi. Masalan, idan yanzu za ka wayi gari ka zo ka samu mu al'adarmu kuma ana idan za ka gaida mutum sunkuyawa ƙasa za ka yi, haka ne al'adarmu. Musulunci bai ci haramun ba. Yanzu idan gari zai waye sai ka zo ka kama, ka zo ka ga mutum ya zo gaban ma'aikinka ya kama gemun ma'aikinka, ka fito gida ka samu yana riƙe da gemun ma'aikinka, za ka bar shi? Kaga wannan ba al'adarmu ba ne. Amma su al'adar Larabawa, ka rungumi mutum, ka zumbashe shi, ka yi almu'anaka, ka kama gemunsa, ba wani mutumin da ya girmama shi irinka. Mu kuma nan ba haka ne al'adar mu ba. Dama shi musulunci yana tafiya, alfatawa ta tagayyaru bi taghayyuri zaman, inda malaman usul suke cewa shi musulunci kullum yana canjuwa ne, yadda zamani yake tafiya haka musulunci yake bin zamani. Yadda abubuwa a iktira al'asiriya suke fitowa, new globalization, to haka shi musulunci yake tafiya. To al'adar su ne wannan. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Utba aya tabbar yada ta sauka, sai jatumarsa ta ce ka fasa auren Ruqayya yar manzon Allah. Sai ya ce ya fasa wannan nema ɗin. To sai har ya dinga yin waƙe shi Utba yana zagin manzon Allah. Sai manzon Allah ya yi addu'a ya ce, Allahumma salli alaihi kalban min kilabika, Allah ka sake kare cikin karnukanka su halaka shi. To kuma zaki ne ya halaka shi. To shi yasa nake magana akan batun maganan suna na wannan kalbudin, yakan ɗauki abubuwa da yawa. To haka shi sha'atu Yakan ɗauki ƙananan dabbobi waɗanda raguna ne, tumaki ne, ko awaki ne, duka wannan yana ɗaukan haka. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana yin sallah tsakaninsa da katanga zai zama ya murru sha'atan, ƙaramin dabba yakan iya wucewa tsakaninsa da wannan katanga ɗin. To akan shi jiya muke, wadda Allah ya karɓi ibadunmu. Wa yajibu an takuna murtafi'atan alal ardi. Sannan mun karanta cewa idan mutum zai sallah ya samu abin da zai sa a gabansa, wanda zai zama mutum kar ya zo ya wuce gabansa ɗin. Babu kyau wuce gaban mai yin sallah, babu kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya yi umarni kuma mai tsanani kan cewa kar ka wuce gaban mutumin da yake sallah. Al-musalli yunaji rabbahu, shi mai yin sallah yana ganawa ne da Allahnsa, to wajibi ne kai kuma ka girmama shi. Wa kana yad'u ala sadri, idan mutum yana yin sallah yakan sa hannayensa akan ƙirji, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu. Jiya mun yi magana masalan riƙe ƙirji ana buƙata yadda na faɗa abu guda biyu ne, imma waqan wa imma qabban. Ko ka yi haka haka ka riƙe ƙirji, ko kuma ka yi haka, duka zai yi. Amma haka babu, haka wannan kashe ɗari ma yake ji, babu. Sannan kuma za a ga wasu haka, babu. Ka ajiye shi in ma ala satrika, in akan ƙirji ne ka ajiye shi, in ma waqan wa in ma qabban. Ko ka ajiye shi haka, ka ɗauki wannan hannu sai ka kwantar a kan shi, shine waqu. Ko kuma ka yi qabdu, ka kama haka ka ajiye haka, ko kuma ka kama hakan ka ajiye saman cibiyanka. Duk da kalman cewa ka ajiye ƙasan cibiyarka, wasu malaman sun ce a'a, ba haka ba ne, ka ajiye shi saman cibiyarka shi yafi, musamman a Malikiya. To wannan wajibi ne mutum ya samu yadda zai ajiye wannan hannayensa a saman ƙirjinsa, yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Wa qala Tirmizi: wa ra'ayi ba'dhum an yad'ahuma fawqa sutrati, wa ra'a ba'dhum an yad'ahuma tahta surati, kullu zalika wasi'un indahu. Wasu malamai sun ce a sanya shi a saman ƙirji ko a saman, wasu sun ce a sanya shi a saman cibiya, wasu kuma sun ce a'a, a sanya hannaye ƙasan cibiya, ƙasan cibiya. Abin da dai muke so a fahimta, idan ka riƙe ƙirjin kai sallah, haka manzon Allah yake yi. Idan ko baka riƙe ƙirjin kai sallah ba, sallar ka kan fa tana nan, ba abin da ya taɓa sallar ka. Sallar ka tana nan, ba abin da ya taɓa ta. Sai dai sunna ne riƙe ƙirji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa sun ce manzo Allah baya yin sallah ba tare da ya riƙe ƙirji ba. To kai kuma da kake riƙewan, kar ka ce duk mutumin da bai riƙe ƙirji ba ya sallah baya da sallah. To kai kuma ina ka samo shi? Kaga babu. Duk da da a ƙasar nan an yi faɗa, har ma sawa masu riƙe ƙirjin suna aka yi ɗan ƙabalu. Lokacin mutanen ɗariƙa su suke riƙe ƙirji, su suka fara riƙewa, su suka fara riƙewa. Ana nan sai Allah ya kawo mana, aka zo aka asasa ƙungiya na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su ma suka zama suna riƙe ƙirji. Sai ya zama 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Izala su ne masu riƙe ƙirji, sai aka sa musu sunan me? 'Yan ƙabalu. Har sallan azumi ma idan aka yi sallah sai ka ji yara suna cewa sallan 'yan ƙabalu, dai kun julde 'yan ƙabalu en. Haka suke faɗa, sallan 'yan ƙabalu. Su waye 'yan ƙabalu? Ma'ana 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Izala. Ma'ana su ne aka ya shahara suna riƙe ƙirji, kuma hadisan manzon Allah ne. Dama shi ilmi yadda yake, duk lokacin da kana yin abu sai ka zo ka yi bincike, sai ka zo ka samu ilimi. Wataƙila malamin da kake bi ɗin a da ɗin bai yi binciken da kai ka samu kai yanzu ba, bai samu yawan nan binciken ba. To yanzu kai ka zo ka yi binciken ilimin, ka samu ilimin da shi a zamani ko a lokacin bai samu wannan binciken ba. Yanzu ka duba Shehu Usmanu, duk da abin da ya yi, ɗansa Muhammad Bello kafin ya rasu sai da ya haddace littafi ɗai-ɗai-ɗai na addinin musulunci 24,000 a kansa, 24,000. Ƙaninsa Muhammad Abdullahi Gwandu shi kuma ya wallafa ba littafi, ba fanni na musulunci da bai yi wa littafi ba. To so shi ilmi dama ana ƙara wayewa, ana ƙara gano ilmamu da da ba a san su ba. Wasu hadisan ko ayoyin Ƙur'ani yanzu ne ake fassara su. Daɗin duka manzo Allah ya yi magana, sahabbai sun yadda, amma ta ya za a yi a fahimci abu? Sai Allah ya kawo mu yanzu, sai aka zo ana fahimta. Misali, idan kana karanta tafsiri na Imam Suyuti, ya fassara aya "Inna sam'a wal basara wal fu'ada", sai ya fassara shi akan me? Ji, kunne, da gani, da zuciya. Sai yanzu malaman scientific researchers da suka zo suka yi binciken ilimi, sai suka gane, a'a, ai wannan ayan ba maganan kunnen nan yake magana ba, ba maganan idon nan ba, yana maganan ƙwaƙwalwar ɗan adam kashi uku ne, kashi uku ne. To so kaga ilimi ne. Yanzu ko da kwanan baya muna magana, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kaga yanzu tafsirin, shin ba za ku hankalta ba ne ku ga yadda Allah ya halicci raƙumi? Haka yawancin malaman tafsirin suke wucewa. Yanzu kuma malaman ilimin scientist da suka zo sai suka ce a science, sai suka ce a, sai suka yi bincike akan raƙumi. Shin menene raƙumin nan da Allah ya ce ku mai da hankali ba ku ga yadda ya halicci raƙumi ba? Sai aka gane akwai wasu abubuwa da raƙumi yake da shi wanda ba kowane dabba yake da shi ba. Mun sha mu yi magana, yana consuming zafi, shi yasa ake amfani da shi a desert, a Sahara. Yana consuming zafi. Idan ya dawo ya zo ya kwanta, lokacin la'asar ya yi sanyi ya yi saman wannan tozonsa ɗin nan, akwai inda yake, sai ka ga zafin da ya consuming ɗin yana fitar da shi, sai ka ga wannan turiri yana tashi. Sannan kuma abincinsa shine ƙaya, ƙaya. Sannan kuma yana da shiƙi biyu. Idan yanzu raƙumi zai zo ya sha ruwa kwata, yana zuwa cikinsa akwai inda za a je a tatse ruwan, sai a mai da shi ya zama pure water. Su masu raƙuman sun san idan suka tafi cikin daji ishi ya dame su, sun san ta gefen da za su tsaga a cikin raƙumin su ɗebi ruwa su sha. Sannan raƙumi yana da wani memory, idan zai taka ƙafansa a nan, ya sake takawa, ya yini tafiya ko ya kwana ko ya shekara tafiya, idan ka juyo shi ko ka ɓata ne ka bar shi ya mai da kai gida, inda ƙafarsa nan ya taka, in yana dawowa zai taka wannan wurin. Shi yasa Allah ya ce, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at. Sai malaman falak suka ce, to, ya Allah ya magana batun saman nan, Sai suka kama bincike cewa saman nan guda bakwai ne. To shi yanzu rana da wata kan a ina suke? Sai aka gane cewa wata tana sama ta farko, rana yana sama ta huɗu ne. Wannan shine ilmu falak ko astrology ko astronomy. To so shi ilmi kullum a gari yana wayewa ana ƙara fahimta. Da in za a yi wa mutum tiyata, ihu yake ta yi, ana tsaga fata. Sai aka tambayi wani babban malamin musulunci a Egypt, aka tambaye shi, aka ce, da Allah, menene, a ina ne zafi yake a jikin ɗan adam? Ya ce zafi, ya ce to zan gaya muku don ku amfani al'umma musulmi. Ya ce zafi yana wurin fata, a wurin zafi yake. Suka ce me hujja? Ce Allah ya ce idan ya sa mutane a wuta suka ƙone, sai sake sabanta musu, ya sake saka musu sabbin fatu don sake ɗanɗana azaba. Yanzu idan ka zo, aka zo za a ma allura, da an ajiye shi akan fatan, ya kake ji? Zafi. Da ya wuce fatan fa, babu zafi. Sai ce to ku nemi abin da zai kashe fatan. Sai aka nemi maganin da za a kashe fatan a yi wannan aiki ɗin. Duka Ƙur'ani aka zo aka yi ne aka fahimci wannan. To so shi ilimi, yadda muka faɗa, ana ƙara zamani tana ƙara canjuwa, ilmamu Allah yana ƙara su sabbi wanda da ba ka san su ba. Da in an ce maka za ka zo ka riƙe waya ka yi magana da mutum, da malamai suna kwatance, sai su rasa ya za su yi kwatance. Sai su ce idan mutum ya tafi Makka, ban kwanan mutuwa ake yi da shi. Sai aka ce wata rana fa za a zama mutum yana Makka ma kana ganin sa. Sai a dinga ta mamaki, a ya haka zai ya faru? Yanzu ba a ganin shi, kaga ya zo. Lokacin da was-sama'i zatil hubuk, Allah ya ce ya rantse da kansa shi da ya halicci sammai masu hanyoyi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a fi sama'i turuq, akan saman nan akwai hanyoyi? Manzo Allah ya ce akwai. Da Allah yanzu mu kuma ba mu san sama akwai hanya ba. Sai ka ji a ce ma jirgi ya bata, ya bar, an daina kallon shi a control tower nashi, ya bata. To duka ilimi ne wadda ake fahimta. Da in ka kawo motanka, makaniki sai ya yini yana leƙawa, yana neman menene ya ɓaci. Yanzu kuma fa za a zo ne kawai a saka a kwamfuta, sai kwamfuta ya gaya maka wuri kaza da wuri kaza ne ya ɓaci, shikenan sai a kunce a sa an gama. Me yasa? Dama manzo Allah ya ce ana ƙara kusantar lahira, duniyar tana ƙara yin sauƙi. Misali na ƙarshe, da za ka samu budurwa in tana gida, in dare ya yi, ko mu ɗin nan masu ƙananan shekaru mun riski wurin, sai ka samu budurwa ɗaya, samari da za su ke gida, sai ka samu ya kai mutum biyar ana tsaye layi. Da Allah da ba haka ba? Ta yi hira da wannan, ta je wurin wancan, ta ce da Allah ka jira ni bari sallame shi, ta je ta sallame wancan, ta tafi ta je ta sallame wancan, ta je ta sallame wancan. Yanzu kuma fa wata tana gida ma ba wanda zai je. Yanzu da sai ka ga ka ji an kashe mutum akan mace ko a mishi asiri, an kore shi ya shiga daji akan mai, akan budurwa. To yanzu kuma fa da ko kaki kai ha in ka tura wata ila in ka binciki wuri za ka samu budurwa a cikin kaki, tsaban mai rudi. Yanzu ga shi nan birjik ko ta ina. Wani dattijo ka duka ka gaishe shi ma sai ya ce kai, na baka ita kyauta. Da kuma fa da kowa ake yi. Yanzu kuma har zuwa wurin malamai suke, a taimaka mini, ya fara zuwa kuma yanzu ya daina, taimaka don Allah malam a dawo da hankalinsa. Da kuma waye ne kaga mutum ya je ya samu abun nan nashi kwalli, ya yi wani rubutu, ya buɗe mimu, ya sa sunanta, ranar Ladi ya je daji ya samu itacen mai la ya je ya sanya a itacen, ya dawo sai Ladi ya je ya shirya. In ya zo ya riƙa kwalli ya sa a idonsa, ko kuma ba shi gadali sai ya sa haka nan ya kira sunanta wance.
Sai ka gan shi a tsakiyar hanya yana tsaye yana haɗa gumi, yana jiran ta sai ya yi ido huɗu da ita. Ko dan an je aure shingan ma ko kuɗi ka tofa riguna ko gula na ji ana shadda gula da ka ba ta wai ta je ta yi canji, to ta canja hankalinta sai kai. Dan Allah duk ba a yi, ana yi. Yanzu kuma fa wani gadali ka nemi dattaben Abuja nan ka buga ka gani, ba gadalin da ya kai shi. Da ba gadalin da ya kai shi. Ko hira kake yi da ita, idan watakila wayan ka ƙarami ne yana ciki, irin na Chairman Muhammad, ƙananan wayan tsakanin nan, ko ya canza ne sani ba. Da ka kai hannu za ka taɓa wayanka, za ka ji ta fara canza murya: "Wallahi ai ban yi tsammanin za ka zo baya har na fara ta zaman ko za ka zaro su ne." Ko za ka ji zance ya canza. Wai me yasa? Ga su da manzo Allah ya ce ƙarshen zamani zai zama mutum ɗaya za a iya makala mishi mata 50 ba su ƙare ba. Is it? Yaushe aka yi census? 2002 ko 6? 2006. Yanzu daga 2006 zuwa yanzu shekara nawa? Na? Shekara 16. Very good. Shekara 16. To daga 2006 da aka yi census, mata sun fi yawa a Adamawa da 55,000 suka fi maza. Da 55,000 yawan mata suka fi maza. Kebbi kusan mata 65,000 suka fi, population na mata ya fi na maza. To da Allah yanzu kuma fa? Yanzu kuma fa? Nawa? Kaga ba iyaka. To manzo Allah shi duk wannan alamu, alamu ne na tashi alƙiyama ya kusa. Alamu na tashi alƙiyama ne ya kusa. To wannan wajibi ne ya zama shi dama duniya duk yadda take canjuwa, musulunci yana tafiya daidai da zamani, yadda zamani yake tafiya. Wala yajuzu an yarfa basarahu ila samai. Qala liyatahanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim. Idan mutum ya zo yana yin sallah, ba a so ya ɗaga idonsa sama yana kallon sama. Imam Shafi su sun tafi akan idan kai Allahu Akbar, ka ringa kallon inda za ka yi sujada. A haka suka tafi. Duk da Imam Maliki ya ce ba wajibi ba ne, amma dai hadisin manzon Allah ne ya faɗa, to don haka dole ne mu bi hadisi na manzon Allah. Idan kai Allahu Akbar, kallon inda za ka yi sujadan ya fi akan kana kallace-kallace. Shi ne hadisi ya ce ba basaraka mawdika maza sujudika, ka ƙura idonka a inda za ka yi sujada. Kar ka riƙa ɗaga kanka kana kallon sama, babu kyau a cikin sifatu salati. Wajibi ne ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wala yaltafitu yaminan wala yasaran. Li qawli sallallahu alaihi wasallam: idza sallaytum fala taltafituna fa inna Allaha yansibu wajha liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi sallah, kar ka dinga wege-wege. Lokacin da ka zo za ka yi sallah ɗin nan, Allah zai fuskance ka ne. To don haka ana buƙatar kai ma ka fuskanci Allah. Kar ka zama ka zo yin sallah kuma ka mai da abun abun wasa. Duk ibadanka, duk iya azuminka, duk iya zakkanka, duk iya istighfarinka da salati akan manzo Allah, idan sallah ba ta yi kyau ba, babu sallah, babu addini. Babu addini. Don haka shi sallah, as-salatu imaduddini, fila ce ta me? Ta addini. Ma'ana ita ce aka ajiye, duk abin da yake sauran kawo shi za a yi, da aka samu sallah to sai ya zo ya makale. Idan sallan bai yi kyau ba, ba a san sallan ba, to ba inda sauran ibadan zai makale, babu. To sai wajibi ne zama in za ka zo, shi yasa ma shari'a ya hana, wala yusalliyanna ahadukum fa huwa bamun baina warikaihi. Kar ka zo yin sallah, wataƙila kana jin fitsari ko kana jin bahaya, sai ka ce, "A bari in sauri sauri in sallah."
Babu. Dole ka je ka zama ka biya bukatanka, ka gama komi da komi, ka zo ka yi sallah a natse, a natse. Sai dai idan ya zama laruri, wataƙila yanzu muƙaddara kana bin liman, ana cikin sallah, alwalanka ya warware, dole ka fita ka je ka sake alwala. Ko kuma muƙaddara yanzu an zo sallah na ƙarshe, an yi sujjada na ƙarshe, an zanna ana tahiya, sai ka ji kai kuma iska yana so ya fita, kuma an gama sallah, me ya saura? Sauran limami ya sallame, sai ka ji kuma alwalanka zai warware, to ya za ka yi? Ya za ka yi? Na? Ka riƙe? To kaga kuma riƙewan zai wahala. Ka tabbata kuma iskar nan zai fita, alwalan zai warware, to ya za ka yi? Na? Sai ka sallame. To ya sallanka? Ka riga liman sallamewa. Na? Na? A sallame a sake ne? Na? Baya da sallah. Ya riga liman sallamewa. Haka ne. To, a fatawa ta mai inganci, idan ka zo kuna sallah da liman, aka zo aka zauna aka yi tahiya na ƙarshe, sauran liman ya sallame, sai ka ji bawali ya dame ka ko iska zai fita, ka ga kuma ba za ka iya riƙewa ba, liman ko bare sallah, wataƙila irin limaman da sai sun daɗe suna zanne, to ka sallame kawai ka kama hanya ka tafi ka je ka yi buƙata ka, sallan ka yana nan. Ba abun da ya taɓa sallan. Sallan ka yana nan. Mun fahimta ai. Ai shi limancin ma kanta tana da sharuɗan da ya kamata. Na farko dai, kar ka riƙe mutane a sallah. Babu kyau. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin hadisi na Abu Darda. Qala Abu Darda radiyallahu anhu, qala sallallahu alaihi wasallam, man kana ya'ummu an-nasu falyukhaffaf, fa inna fikum saqimun wa maridun wa zu hajatin. Man kana yusalli wahdahu falyusalli kayfa sha'a. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kasance zai yi limanci, to yayi sallan tsaka-tsakiya. Akwai mara lafiya, akwai mai shekaru ba zai iya tsayawa ya daɗe ba, na'am, akwai wanda ba zai iya riƙe alwalan ba, akwai mai damuwa, Allah Allah yake a gama sallar din don akwai matsalarsa. To sai kuma sai ka zo ka riƙe su a sallah, ka tsawaita. Shi yasa wani sahabi yakan riƙe sahabbai a sallar asuba, aka zo aka gaya manzo Allah, manzo Allah ya horo. Ya ce kana so ka kore min al'umma, kana riƙe su a sallah ka daɗe, babu kyau. Manzo Allah ya hana. Shi ne sanadiyar wannan hadisi ne. Shi ne sanadiyar. Ba sai wajibi ne, akwai ka'idodi da kullum shi musulunci yake dubawa idan ya zama ya koma babu darurati. Haka mutum idan zai yi sallah, kada ya zama yana waige-waige. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yastati salatu bi ba'd al-adiyati sabitati an nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya qasirun ya'ti bi wahidatin minha wa la yajma'u bainahuma, walakin yunawwilu li kulli salatin wa minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai yi sallah, akwai abubuwa da ake yi. Shi yasa kake gani idan aka zo za a yi sallah a karantarwa na hadisi, idan aka zo aka tsaya, za a ga wani sa'in liman in an tsaya an gama daidaita sahu, za a ga ya yi shiru. Akwai karatu da yake yi. Idan ya yi Allahu Akbar, to in ma karatun bayyanarwa ne, za ka ji ya yi shiru. Sai ya ɗan daɗe kaɗan, sai ya yi me? Sai ya fara karatu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wayannan abubuwan ne. Yace lokacin da kai wannan Allahu Akbar ne, sai ka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danasi. Allahumma ighsilni min al-khataaya bi thaljin wa ma'in bard. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka haka manzo Allah yake yi. Ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakallahu ismuka wa ta'ala jadduka. Manzo Allah yana karanta wannan kafin nan ya fara yin me? Ya fara yin karatu.
A cikin sallah. To abin da nake son fahimta shine, shi sallah ba kawai in kai Allahu Akbar ba, ba hana ka ba, kai Allahu Akbar ka fara alhamdulillah, babu laifi. Amma kuma idan ka bi yadda manzon Allah yake yi din, shi ma kuma kana da ƙarin lada. Sannan misali yanzu idan kai sujjada, kana sujjada, in ka sake komawa ana buƙata ka zanna. To in ka zanna, abin da ake buƙata kafin tsakanin sujjada din guda biyu, maka ka yi raka'a na farko, ka yi ruku'i, ka ɗagu, ka je ka yi sujjada na farko, ka sake komawa, ana buƙata ka zanna, sai ka natsu, ka yi addu'a. Ko ka dinga ce, "Allahumma ighfirli warhamni, Allahumma arzuqni, Allahumma aftah li abwaba kulli khairi." Zaka iya karanta wannan wai tsakanin sujjada da sujjada ne, kafin ka sake komawa ka je kai sujjada ta biyu. Kar ya zama an kai goshi, an taɓa, an sake dawowa, duwawun ba su gama zama ba, an sake komawa. Ko zan su welfare sun ga dama sauran fasinja ɗaya, an samu wani mutum ya zo ya shiga, kaga sallar sai a hankali. Mota ta shiga, kai ya kai ya. Ko? To haka shi sallah yana buƙata mu bi koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zaka zo kana natse, kana natse, an yi ruwa muna cike, sai wani ya zo zai yi sallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi duk kasuwoyin Najeriya ba inda bai sani ba. Da ya hango saniya kawai zai gaya ma kuɗinta. Da ya zo zai yi sallah, ya yi Allahu Akbar, a sai tun sallan asuba. Ya yi sallan asuba kan tukuna ya sallame. Ya tashi ya zo ya yi sallan azahar, ya sallame. Ya tashi zai sallan la'asar. Da ya yi Allahu Akbar, bayan waige-waigen sai ya kama karatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya bayyana karatu. Da bayyana karatu, sai muna tsaye, sai wani yake cewa, "Wannan ka sallar me kake yi ne?" Ya ce mishi, "La'asar ne ko azahar?" "La'asar ne haka. Kuma kake bayyana karatu?" To yanzu ya koma karatun ciki. To yanzu ya bayyana karatu. Na'am, sai ya zo zai gama sallah. Sai ya tahiya, ya zanna, sai ya sallame. Yana zanne ni ko sai na ji na ce, "To ai kayi me, kayi ƙari, bayyana wannan ƙari ne, akwai badi a kanka." Sai na fahimta bai san ma yadda za a yi badi ba. Sai na zo na tsaya, yanzu ka za mu koma shi amaliya. Na ce to ka sake yin niyya, za ka yi badi yanzu kana zanne. Kar ka tashi, zanna. Na ce to tafi sujjada. To ka karanta abu ya karanta a sallah, ya sake koma ya zanna, na ce to sake koma sujjada biyu. Yayi, na ce to sake koma zanna, ya zanna, na ce ka yi tahiyya, yayi, na ce ka sallame, na ce to wannan shine badi. Da ya gama yana tashi, sai wani ya riga aka sa son samu ba sa ba, da ya zo ransa sai ya zare sanda. Ya ce, "Wallahi kai ma ka san, na san inda zan dake ka yanzu in kwantar da kai." Sai dai ya ce, "A, amma ba ka san inda za ka daki badi ka kwantar da shi ba." Ya ce, "Eh, ka san inda za ka dake ni ka kwantar wane ka, eh, amma ba ka san inda za ka daki badi ka kwantar da su ba. Eh, yanzu badi ma sai da aka nuna maka." To ba abun mamaki ba ne. Yanzu ba ga mu a masallaci muna zanne ba. Ai ba wai baka da aikin yi ba ne, a'a. Kana son fahimtar addinin ka ne, sai ka ajiye matsalar, sai ka zo ka zanna. Don me? Don mu tattauna. Wanda yanzu yake wani wuri baya so ya zo din, idan da za a faɗa mishi matsalar ka guda ɗaya da kake da shi, ya ninka nashi. To shi harkar addini sai in Allah ya so ka ne, za ka iya barin wani uzuri ka zo ka zanna don addininka. Wanda ka gan shi nan sunansa musulmi, ya tashi ya ga gidansu ana sallah, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, assalamu alaikum. In ka tambaye shi ya ake yi kaza da kaza, bai sani ba. Kuma ba kalmar da mutane kowa yake zagi kowa da ita irin jahilci. Yanzu a ga ba jahili ba ne.
Kowa yadda. Wai wata tsohuwa take cewa wai ko moye yerdi hoore mum, hanjum haɗi duniya timmuki. Wai kowa yadda da kansa, shi yasa duniya ta ƙi ƙarewa. Ba wanda zai yadda. Yanzu ka taɓa ganin mutum da ya sallah ya gama, "Allah, Allah ka bani hankali, Allah ka ƙara mini hankali"? Ka taɓa gani? Kowa ya yadda da cewa shi mai hankali ne. Na? Ba ka taɓa ganin sa, "Allah, Allah ka cire min jahilci na"? A kowa yadda shi mai ilimi ne. Kalmar hankali, kowa yadda shi mai hankali ne. Yana ganin ma ba mai hankalinsa. To da haka bari addu'a, "Allah ka ƙara mini hankali, Allah ka cire mini jahilci." A shi mai hankali ne kuma shi ba jahili ba ne. Amma zai iya cewa wannan mahaukaci ne, wannan jahilci yake yi. Kuma idan za ka zo ka ajiye shi, ka tambaye shi addini, a babu addini, bai san ma menene addinin ba. To sai wajibi ya zama shi Allah ya halicce ka don ka bauta mishi. To sai ya za ka bauta Allah kuma? Dole sai ka yi karatu, dole sai ka yi karatu ilimin addini. Dole ka kashe wani uzurinka don ka karanta addini, ka samu ilimi. Haka Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana karanta wayannan addu'o'i din lokacin da yake yin sallah kafin ya fara karantawa. Sannan a wurin karatun Qur'ani, a wurin sallah, mashabobin nan kowanne da irin karantarwa da suka yi. Da suka bar masaba Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali afwan, idan kai Allahu Akbar, za ka yi karatu, za ka yi cewa "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", sai ka ce "Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin". Na? Haka haka za ka yi. Sannan a cikin masabobi, yanzu ka ga mu a masaba Malikiya, azahar ɓoye karatu ake yi ko? Magariba bayyanawa ake yi da isha da asuba. To, su a wurinsu ba irin ɓoyewa da mu muke yi ba. Liman idan yana sahun gaba a nan yana karatu sallar azahar, kai da kake sahu nan na gaba, kana ji karatun da yake yi. Na fata mun fahimta, kana ji karatun da yake yi na sallar azahar. Abin da sa muke magana, we don't want you to become confused. Wata rana ka je ka samu wani ya yi wani abu, ka ce, "Kai, wannan mutumin ɗin bai san addini ba." Sannan yanzu misali, rakawoyi na farko na azahar za a karanta Fatiha ne da sura. Rakawoyi na biyu za a karanta Fatiha kadai. To wannan fa kar ka ce a'a, ko ina a mazhabar Malikiya ana yin, akwai mazhabobin da su sun ce duk lokacin da ka zo yin sallah, raka'a farko da na biyu da na uku da na huɗu duka in ka karanta Fatiha za ka karanta sura. Akwai mazhaba da suka tafi akan haka. To da haka shine yanzu a karatu, kaga mu yanzu liman ne yanzu ya zo ya Allahu Akbar, sai ka ji ya ce maka labai Allahu Akbar, sai ka ji ya ce maka "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah", imma waslan wa imma waqfan ko? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, ko bismillahir rahmanir rahim, ya tsaya sai ya ce alhamdulillah. Na waslan ko waqfan, duk wanda kai yayi. Amma Maliki an fi so waslan. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Shine mai zama alhamdulillah, idgamul mimi fil maza, fil lami ko a shigar da wannan mim din ya zama cikin ma milhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim, milhamdulillah. To wannan, to amma in alamu yanzu idan mutum ya zo ya wannan, kaga wani zai tunani, a ya za a yi kuma a sallah sai ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akwai masaba, kamar yadda muka faɗa, masaba ta Hanabila suna yin wannan. Yanzu kamar masabar Malikiya, idan baka karanta bismillah a sallah ba, ka karanta Fatiha ba laifi. Amma yanzu masabar Shafi'iyya, idan ka zo za ka karanta Fatiha, sai baka ce bismillahir rahmanir rahim ba, baka da sallah. Yanzu masabar Malikiya, idan ka kai goshin ka ƙasa ƙarshen sujadanka, ko ba kai wa Annabi salati ba, sallar ka yana nan. Amma Shafi'iyya fa, idan ka kai goshin ka ƙasa ba ka yi wa Annabi salati ba, baka da sallah.
Haka ne mazhabar Shafi'iyya. To duka wannan lamari ne na me? Na mazhabobi. Hatta su malaman mazhabobin sai kakan ga wani sa'i in kana duba littattafai sai ka samu da an ba da fatawa kaza, daga baya, misali kullum ina yi, Imam Shafi'i lokacin da yake Iran, su Iraq ɗin nan, ya ce idan tsoho ya tsufa don ya yi alwala ya taɓa tsohuwa, alwalarsa ba ta warware ba. Misali ya kai shekara 80 ko shekara azum shekara 90 ko 95, in ya yi alwala ya taɓa mace, alwalarsa tana nan ba ta warware ba. Sai ya zo Misira. Da ya dawo Misira yana zanne, sai ya ga tsoho yana tafiya da sanda, ya ga tsohuwa tana tafiya da sanda. Sai ya ji tsohon yana cewa, "Kai, in ɗan samu in ɗan shafa ki mana, na daɗe." Sai tsohuwa mata ce, "Ni ma da na samu da ina so." Daga baya ce ko tsoho ne ya alwala ya taɓa tsohuwa, alwalarsa ya warware. Me yasa? Ya dawo akan wancan fatawar. Da Ubayy ibn Ka'ab, sahabi manzon Allah, yana tafiya kan hadisi, innamal ma'u bil ma'i. Idan mutum ya zo yi sunna da iyalinsa, idan har mani bai fita ba, bare yi wanka ba, zai je tsarki ne kai alwala ya sallah. Yana kan wannan hadisi, hadisi ne ingantacciya. Sai wata rana Abu Musa al-Ash'ari sai ya shiga wurin Aisha, ya ce, "Ya ummaya, ya ummal mu'minina, a samiti ma qala Abu Musa al-Ash'ari? Ya mama, ya maman mu'minai, Abu Musa al-Ash'ari ya ce mata, kin ji abun da Ubay ibn Ka'ab alaramman sahabbai ya faɗa?" Ta ce, "Me ya faɗa?" Ya ce, "Innamal ma'u bil ma'i." Idan mutum ya sadu da iyalinsa, in bai fitar da mani ba, babu wanka a kansa, tsarki zai yi. Sai Aisha ta ce, "A'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza massal khitanu khitanan qad wajaba al-ghusl." Idan kan kaciya na namiji ya shiga farjin mace, kawai shiga yayi, ba abun da yayi, malamai sun ce yana halatta kusan abubuwa guda 60. Shi kadai wannan babu in ka karanta shi, kan al'auran namiji kadai ya shiga farjin mace kawai ya cire, a wannan wurin akwai matsaloli a kansa kusan 60 har sama ma. Yana halatta jifa idan yana da aure, kashe shi. Yana halatta idan an sake mace saki uku, a sake aurenta, in ta rabu da shi za ta koma gidan mijinta. Yana halatta bulala 100 idan baya da aure. To, matsaloli ne ga shi na abubuwa da yake halattawa suna da yawa. Yana haramta mace tana idda, wannan abu ya zo ya shiga tsakani, ba za ta aure ta ba. Akwai wannan matsalolin da yawa. To sai Aisha ta ce, ai manzo Allah ya ce duk mutumin da kan kaciya masal khitanu khitanan qad wajaba al-ghusl, don haka wajibi ne yayi wanka. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya fita, sai ya je ya gaya wa ga abun da Aisha ta faɗa, ya gaya wa shi Ubayyu. Sai Ubayyu ya sauka daga wancan hadisi. To me yasa? Wannan matsala ce ta cikin gida. Don duk halittar Allah ba wanda ake bin shi har bayan ɗaki a ga yadda yake yi sai manzon Allah. Har bayan ɗaki sai an je an gaya manzon Allah yake yi. A bibi halitta ba wanda ake bibiyarsa irin manzon Allah. Hatta bayan ɗaki, to ya yake shiga bayan ɗaki, ya yake yi a bayan ɗaki, ya yake yi wanka, ya manzon Allah yake kwanciya a ɗaki. Ba abu, duk abin da manzon Allah yake yi sai an bi, don abun da yake yi din shine musulunci, shine addini. To wannan manzon Allah kadai ya samu wannan.
To daga nan shi a Ubayyu sai ya sauka akan wancan hadisi. To dama shi musulunci, farko musulunci za a ga wasu abubuwa da aka yi su daga baya fa ana tafiya sai a zo a shafe. To shi yasa yawa yawan malaman masana, shi yasa yanzu idan ka samu magana a Muwaɗɗa Malik, sai ka je Mudawwana, sai ka samu saɓani abun da yake Muwaɗɗa Malik, to ka bar Muwaɗɗa na maganar da yake Muwaɗɗa Malik, kai amfani da maganar da take Mudawwana. Hujja kuma shine farkon littafi na Imam Maliki shine Muwaɗɗa. To ƙarshen rayuwarsa ya canza wasu abubuwa da yawa. Yanzu misali, a cikin abu na karantar na Imam Maliki a masabar kare haramun ne. Na? To me ya haramtar da kare? Me yasa aka ce ajiye kare a gida haramun ne? Me yasa? Na? Baya son bako shine kawai. Baya son bako. Amma ku kare yana da wasu halayya kuma da ba wanda yake ba mai gode wa kare irin kare. Sai ka ga kare ya je ya shiga gida, gidan sama, a bashi abinci ya ci, mai gidansa yana zanne a ƙarƙashin itace can, zai koma ya je kwanta. Ta sa wasu bayan Allah suke da kowa zai zama kamar halayen kare masu kyau ɗin nan zuwa ga al'umma da ya huta. Sannan kuma kare yana gode kaɗan. Idan mai gidansa ya bashi abin da ya bashi, shi zai ci. Idan ya ce mishi nan kul, za a ga ya koma yana kwance, da zai taɓa ba sai an bashi izini. Idan mai gidan ya kama shi ya kore shi, ya ce to je ka kama wancan dabban ka kawo. Ya ce bismillah, ko ya sake karen. Idan karen ya je ya kama dabban ya karya wuyan, to za a ga ya koma gefe ya tsuguna, ba zai kama ci ba don ba a bashi izini ba. Sai idan mai gidan ya zo ya gera dabban, ya cire abun da ya bashi, in ya miƙa mai, sai ya koma gefe ya ci abun da aka bashi. Ya ci naman ya gama, sai a zo a ajiye naman nan, sai a ce to ka zo ka yi gadi, kul kar ka taba. Sai ya kwanta yana gadi, da zai taba ba ko da yunwa yake ji. To amma duk halayensa masu kyau ɗin na kare, sai hali ɗaya ya lalata, shine ba baya son bako. Da mai gidansa ya yi bako ya shigo gidan, zai ga tashi yana ga duniya cewa wani mutum ya shigo gidanmu wanda ba mu sani ba. Sai ya lalata wayannan menene wayannan halayya ne. To so sai wani almajiri Imam Malik da zamani ya zo sai ce kai, ko Imam Maliki ne da yanzu zai dawo da zai ce kai, a yi amfani da karnuka. Me yasa? Za ka iya ajiye kare a gidanka don gadi, wannan shari'a bai hana ba. Ina fara mun gane. Amma me yasa ake so shi ma yanzu misali akwai abokan mu da yawa mutum zai sayi kare ya ajiye a gidansa. To akwai sharuɗa da ya kamata ka bi kafin ka ajiye. Eh, an yadda karen ya zama gadi, don watakila idan mugaye za su shiga gidan, karen zai baka ala cewa fa akwai wanda suke ƙoƙarin shiga gidan. Na to na farko, idan rana ya yi, ka ɓoye kare inda kar ya dinga haushi wa mutane. Na biyu, ka ba shi abinci da zai wadace shi. Na uku, idan daren ya yi, kar ya zama yana yawo yana cutar da mutane, ya zama yana zanne a inda ka ajiye shi. To idan ka bi wannan dokoki, in ka ajiye shi a gida babu laifi. Wani zai iya shiga gidanka bai san makara da kare ba. Amma idan da dare zai yi, to fa bai isa ya gifta a gate ɗinka ba, wane shi. Sannan kuma ka mishi wasu dabarun da ba za a wahalar da shi ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mace Allah ya shigar da ita wuta, tana da kuliya, ta zo za ta fita kawai sai ta kulle kulen a cikin ɗaki, yunwa har ya kashe kulen, da ta mutu Allah ya ƙona ta. Wani kuma Allah ya ba shi rahama sanadiyar kare. Ya tafi ya je ya zinace zinacensa, ya sha giyarsa, yana dawowa sai ya zo ya samu rijiya, sai ya zo ya tsaya zai sha ruwa. Yana da sai ya ga kare ya zo yana ta kewaye rijiyar ta, yana ta kewaye rijiyar har zai tafi, ya ce kai, kare na watakila ishi yake ji. Sai ya warware rawaninsa, sai ya shirya kobashu ɗinsa, sai ya ɗaure.
In ya shigar cikin rijiya ya ɗebo, sai ya ba wa karen. Karen tana ta sha, tana ta sha, har karen ya ƙoshi, ya karkaɗa kai, sai karen ya kama hanya ya tafi. Da ya mutu, aka kai shi, mala'ikun azaba suka zo suka ce, "Kai Allah, wannan mazinaci ne, mashayin giya ne." Sai Allah ya ce, "To shi da ya ji tausayin kare da na halitta, to ai ni ma na ji tausayi kenan, a sa shi a aljanna." Sanadiyar ne. Mu kuma yanzu idan karen ya zo gidanka, ya za ka yi ba naka ba? Duka. Musamman in alade ne kamar la hawla wala quwwata. Sai ka ji yana karanta da kai, alade, sa mai albasa, albasa kawai za ka yanka. La hawla wala quwwata illa billah. To ai babu kyau. Wallahi in ka kashe alade, ka sa mishi albasa, wallahi Allah zai hukunta ka. Ai yana da mai shi. Je ka wurin mai shi, wane aladen ka ya zo ya mini barna, sai ka biya ni, shi kuma dole ya biya ka. Wajibi ya biya ka. To amma haka muke? A'a, ba haka muke ba. Ƙoƙari ne ta ya za ka yi ka wahala? Don an ce maka alade mushe ne, yana raye ma mushe ne, balle ya zama mushe. To ina ga ka manta cewa idan kai tafiya cikin daji ga yunwa ba tuwo, kuma kaga yunwa zai kashe ka, sai ga mushen alade yana kwance, me shari'a ya faɗa? Ka yanka ka ci daidai da za ka riƙe kanka kafin ka iso ka je ka samu wani abu. Ta yi amfani ko ba ta yi ba? Wa kullu shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Duk abin da kaga Allah ya halitta yana so ya nuna maka kadaitar Allah. To wajibi ya zama muna mai da hankali akan irin wayannan abubuwa din, kar ya zama kawai komin ka kai kan za ka yi shi, a'a, ko me za ka yi. Yanzu misali, kullum ina magana, direba ne ka zo ka faka motar ka ƙofar gida. A ƙa'idar shari'a, ga manyan direbobi a nan, su ma nan, in ka zo za ka ɗauki motar ka, ka leƙa ƙasan mota, ka leƙa. Wataƙila uwa ta daki yaro, yaron ya zo ya shiga ƙarƙashin mota ya kwanta. Idan ka zo ka tada mota ka taka shi, kai ka kashe shi. Ba ka zo, "Ni na sani ne, yaro ya shiga ƙarƙashin mota ya kwanta." Abu da shari'a ta adamu tajassus. Ai ba kai bincike ba, dole ka kai bincike. Misali yanzu ka ɗauki yaro a mota ko mara hankali yana zaune ta bakin window glass, kana gudu kai direba, wataƙila ka sa wasu ƴan kaɗe-kaɗenka, ka yi nisa, ko wataƙila kana sabon soyayya, ka san irin shi, ya ɗauke ka a mota zai kai ka Gombe su nayi, an samu wata ana abuna sai a kada wani abuna ko ana ta kaɗa kai, bai san ma ina yake ba. Sai mutum ya buɗe ya ja gilas ya faɗo, to shari'a zai kama ka. Dole ne idan mutum ko fasinja ne sai ka yi la'akari waye shi, me matsayin hankalinsa. Wannan abin da nake karanta, in ka duba sharha na Bulugul Marami, Tawdihul Ahkam, yana ɗauri guda shida. Duka abin da kaga VIO suke yi ko Road Safety nan, gaba ɗaya hadisan manzon Allah ne. In ka zo ka karanta shi, ba ruwanka, abin da kaga VIO yake yi sai kaga a sai ma manzon Allah ne ya karantar da kai. Shi ya karantar. Hatta birki suke zuwa su duba ɗin nan, manzon Allah ne ya karantar. To amma rashin binciken ilimi sai ka ɗauka abubuwan duka kamar wai ba na, wallahi duk abun da kaga ake yi nan abubuwa ne na musulunci, na musulmi ne. Kullum na magana, yaushe ma nasara ya waye? Ba a taɓa wawa a duniya ma irin nasara, mutumin da baya wanka daga shekara sai shekara. Zuwan Larabawa Europe a wurin suka wayar da su suka fara yin wanka. Ka karanta Hadaratul Islamiyya, Islamic civilization, musulmi wayayye ne. Don me? Don yana da addini. Shi yasa kullum shi musulmi, scientific researchers sun ce mutumin da yake da imani da Allah, shi musulmi, zai fi wanda baya da imani daɗewa a duniya. Misali, shi zuciyarsa ya yi imani Allah ɗaya, yana bauta Allah ɗaya, yana alwala, yana sallah. Na wannan kuma fa baya da wani focus, baya da abun da ya yi imani a kai. Kullum he's always on contemplation, ma'ana yau yana can, gobe yana can. Ya ce to shi musulmi da ya yi imani da Allah ɗin nan zai fi daɗewa a duniya. Wannan ba wai bincike ne na kafiran duniya, ba wai bincike ne na Kare ba, bincike ne na kafirai duniya suka yi bincike kuma suka faɗa. To a sai har ma suke misali yanzu yin sallah, Allahu akbar, yanzu wataƙila ka gaji da daddare da ka dawo, sai ka ce kai sami ne adar mata ta sa ka tashi da daddare, ka ce kai yau ina bari yin nafila raka 40 ko raka 30, sai ka yi ka sallame. In ya so mutum ya dinga gudun exercise daga nan har Lagos, kai musulmi da ka kai goshinka ƙasa kai haka, shine tafukan hannunka su kai haka, goshinka da hancinka ya ka taɓa ƙasa, kan yatsunka nan suka kafu a kan ƙasa, gwiwanka nan yana tafe da ƙasa. A wannan da manzon Allah ya ce ayi, ka bar ma a ibada a ɓangaren lafiya, za ka samu lafiyan da kuma motsa jikin da in ba mutum haka ya yi ba, na bare taɓa samun shi ba. Wannan wai physically ma, but not internally. Ba wai muna maganar lada ba, no, muna magana ne na exercise a wurin sallah da kake yi. So kaga ka yi exercise kuma ka samu ne, ka samu lada, kaga shi ake double major. To wannan shine muhimmanci na me, na sallah. Ka yi ruku'i, ka tashi, ka tsaya, ka tafi sujjada, duka wannan is an exercise wanda dole ne musulmi ya zama ka yi sallan ga lada ga kuma ka motsa jikin da in ba haka mutum ya bare samu ba. Wannan duka menene? Kyauta ne da Allah ya wa al'umma musulmi, wanda ba wanda suke da wannan sai musulmi. Kuma ittifaka sun ce mutumin da yake alwala, sun gane ka kyautata alwalanka, ka zo ka yi Allahu akbar, ka yi sallah, suka ce sun samu gane cewa zai fi duk wani mutum lafiya. Sai za ka yi gani ko ya ƙwallon nan za ka ga menene, sai ka ga sun je a'a an yi sujjada hakan nan, an abu nan, wai ƙoƙari su da za su yi da yadda kan wai a gane sujjada ne suka yi, kuma ko ba su suna yi ne ko duk da yanzu ba su dame mu ba, ba su shekara 10, wallahi azim, duk ƙasashe manya da gani kafirci na ba da shekara 10 za a ga musulmi ai da sun fi mu a duniya, sun ninka mu kusan uku. Yanzu kuma interval musulmi da wanda ba musulmi ba kaɗan ne yanzu ya saura. Wani babban malami addinin Kirista a Rasha ya ce ya gane yanzu ba addinin da zai saura nan da shekara 10 sai musulunci. Aka tambaye shi me yasa, in kuka za ku ga hotonsa da Vladimir Putin. Aka tambaye shi me yasa, ya ce yauwa, abun da yasa, ya ce yanzu idan lokaci aka kira sallah, za ka je ka samu masallatan musulmi duka a cike da musulmi matasa a cike. Ya ce su kuma matasa su wanda ba musulmi ba, in ka je duka su suka cika gidajen ƙwallo, duka gidajen ƙwallo su suka cika. Sai ka je wurin ibadu sai ka rasa. Balle sallan da ya wuce nan, idi da aka yi na azumi da layya ya ta musu hankali. Manyan ƙasashen duniya sai ga stadium ta cika nan, ana yi mai, ana yin sallah. To wannan ya tar musu da hankali. So musulunci ne dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bada'al islamu ghariban wa sayaudu kama bada. Yadda musulunci ta fara baƙuwa, ƙarshen zamanin ma fa aka koma baƙuwa. Dama shi baƙo ya fi ne, an fi rawar jiki akan baƙo ko? To yanzu mun addinin din shiga kawai za a dinga ta yi, shiga shiga ake ta yi. Allah ya ƙara musulunci ƙarfi, ya rinjayar da musulunci akan kafirci. Za mu tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.